Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan masu kallon ba su manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana ne akan tausayi da kyautatawa da rahama irin ta Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da yake mu'amala da mutane da kuɗi, lokacin da za a yi mu'amalan dukiya da mutane. To Annabi sallallahu ya fi kowa kyautatawa, ya fi kowa tausayi, ya fi kowa rahama. Mun ji yadda suka ƙare da wannan balarben ƙauye. Balarben ƙauye da Annabi sallallahu ya bashi baki ya fahimci me yake faruwa. Wannan balarben ƙauyen kawai cewa yake an yaudare shi, alhali ba yaudarin shi aka yi ba. Mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato yi masa habban shi hani, ya ce su bari, su bar kwaban wannan balarben ƙauyen, su bari ya faɗi abin da yake so. Ya ce fa inna da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqalan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi, mai haƙƙi yana da daman yi magana, ku rabu da shi ya faɗi abin da yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ya sallama mishi kanshi cewa ya faɗi abin da yake so, duk abin da ya ga dama ya faɗi, babu damuwa, saboda yana da haƙƙi a wurinmu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya faɗi me yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya shi kuma ya kyautata mishi. Bayan ya biya shi ya kyautata mishi, Annabi wannan balaraben ƙauyen ya zo ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam godiya, ya ce jazakallahu khairan laqad awfaita wa atyabt. Allah ya saka maka da alkhairi, lallai ka biya kuma ka kyautata, ka kyautata a wurin mu'amala kuma ka kyautata a wurin biya, Allah ya biya ka ya saka maka da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya taƙibi akan maganarsa, ba wai yana nufin a karan kanshi kawai ba, duk mai irin wannan halin hakika zai samu wato matsayi a wurin Allah babba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai masu manyan matsayi a wurin Allah ran tashi alkiyama su ne wato fiyayyun mutane a wurin Allah ran tashi alkiyama su ne almufun almutayyibun, su ne masu biyan abubuwan da suke kansu, kuma almutayyibun masu kyautatawa. Idan za su yi magana ne za su kyautata, ba za su munana zance ba. Idan za su nemi a biya su ne abin da yake wurin mutane za su kyautata, wasu ma su ce sun yafi, musamman idan wannan wanda ake bi bashin bashi da shi sai ce ya yafe, ba komi ka tafi, na yafe maka. Allah tabaraka ta'ala yana son wannan halin, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake. Idan ka bi siran Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa, zaka ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama wato rayuwar shi gaba ɗaya cike take da irin wa'innan kisoshin masu ban sha'awa, masu ban ƙaye wurin mu'amala da kyautatawa sallallahu alaihi wasallam. Babu laifi mu ƙara ba da wani misali ƙwaya ɗaya. Hadisin dogo ne amma akwai abubuwan lura da yawa a cikin shi. Babu laifi mu karanta mu ji wa'innan darussan da suke cikin wannan hadisi mai tsawon. Al-Imam Tabarani ya ruwaito wannan hadisin, Al-Imam Ahmad ma ya ruwaito, kuma hadisi ne isnadin shi ingantacce, cewa akwai wani malami cikin Yahudawa sunan shi Zaid ibn San'a. Zaid ibn San'a malami ne ba Yahudi, kuma Yahudawa sun samu labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san sifofin shi da kamannin shi, sun san sifofin shi na zati na halitta, kuma sun san ɗabi'un shi, sun karanta a cikin littafin shi, a littattafansu, cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallama zai zo. Allah ya ba da labari a Ƙur'ani cewa sun samu sifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin siffofin shi a cikin at-taura da Injila da littattafan da suka gabata, alladhina yattabi'una ar-rasul an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil, su ne ana faɗin Wato siffofin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa su ne mabiyan wannan annabi ar-rasul al-ummi, wannan annabin manzan nan al'ummi wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba, bai iya karatu bai iya rubutu ba. In ya gani ba zai karanta ya ce kaza ba ne, kuma ba zai iya ɗaukan alƙalami ya rubuta ba. Amma a haka fa manzan rahama sallallahu alaihi wasallama ya zo da abin da ya gagari waɗanda suka iya rubutu suka iya karatu. Tun da Annabi sallallahu alaihi ya je makaranta ya iya rubutu ya iya karatu, da ya zo da Ƙur'ani da mutane sun tuhume shi cewa ƙarya ne, da mutane sun tuhume shi cewa kwaikwaya ya yi, duk da haka ma bai tsira ba. Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Sun ce wai Qur'ani wai tatsuniyoyi ne na mutanen farko, iktatabaha wai ya nemi an rubuta mishi ko kuma ya rubuta, ana mishi shiftan su bukratan wa asila, ana mishi shiftan wa'annan kisoshin da labaran da safiya da maraice yana rubutawa, wai shine ya kawo. Annabi sallallahu bai iya rubutu bai iya karatu ba, kuma shi a wurin shi ɗaukaka ce da girma. Kai kuma in baka iya rubutu baka iya karatu ba, kaskanci ne a wurinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sifofin shi a cikin Attaura da Injila shine ar-rasul, shi annabi ne manzo al-ummi, bai iya rubutu bai iya karatu ba. Alladhi yajiduna maktuban indahum fi at-taurati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf. Akwai sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, akwai sifofin Annabi a cikin Injila, Bible. Ya'muruhum bil ma'ruf, a kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sifofin shi yana wa mutane umarni da kyakkyawa, wa yanhahum 'anil munkar, yana wa mutane hani daga mummuna, wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma Annabi sallallahu alaihi yana halatta musu daɗaɗan abubuwa, daɗaɗan ababe, duk abu mai daɗi Annabi sallallahu alaihi yana halatta shi. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, abubuwa munana Annabi sallallahu alaihi yana haramtawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi cikin sifan shi yana haramta duk wani abu mara kyau mummuna, ko da kuwa bai haramta da nassi cewa abu kaza baya kyau ba, in dai ba shi da kyau ba, in dai wannan abin mara kyau ne, to Annabi sallallahu alaihi cikin saƙon shi akwai haramta wannan abin. Kamar taba misali, kamar taba, taba khabitha ce, abu ne mummuna, abu ne mara kyau, kuma addinin nan ya hana a sha taba. In ka sha taba wari kake yi, ka damu mutane da wari, kai ma ka damu kanka da wari, har mutum in warin ya dafa shi ya kasance shi ba ma ya jin warin, amma in yana shiga cikin mutane, mutane zai ishi mutane da warin taba. To ko baka samu nassi ba, Annabi sallama cewa ya hana shan taba, ko baka ga hadisin ba, to kai tsaye cikin saƙon Annabi sallama akwai haramta munanan abubuwa, daga ciki akwai taba. Ya amru bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Yana sauke mu israhum, nauyayen abubuwa. Shari'o'in da suka zo kafin mu akwai nauyi a cikinsu, Annabi sallallahu ya zo ya sauƙaƙa. Wal aghlal allati kanat alaihim, da marurruka da aka daddaura musu, ba su da sikit a cikin addini a wa'incin shari'o'in, Annabi sallallahu ya zo duk ya warware, ya sauƙaƙa mutane. Me yasa? Sabida su wa'incan Yahudawa da suka zo kafin mu, mutane marasu jin gari, ba sa da kirki, suna da yawan shishigi, sai Allah tabaraka ta'ala ya rinka yin musu tabaibayi, yana ɗora musu abubuwan da zai musu wahala. Sabidda mene? Sabidda irin aikin su. Allah ce fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Allah ce fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, sabidda zaluncin su da wuce iyakan su da ta'addancin su, su Yahudawa, harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, Allah ce mun haramta musu daɗaɗan abubuwan da da halal ne a kansu, da halal ne a wurin su aka haramta musu. Haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi wa fa zulmin alladhina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathiran wa akhdhihim riba. Saboda toshewa da suke yi daga hanyar Allah, da cin riba da suke yi, da karɓar riba da suke yi, sai aka haramta musu abubuwa da dama.
Wa'inda da kuma abubuwa ne daɗaɗa da aka halatta musu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma da ya zo ya ɗauke wannan israhum, nauyayen abubuwa da aka ɗora musu, takalif masu wato wajibai da aka ɗora musu masu wahala, duk Annabi sallama cikin rahamar Ubangiji tabaraka ta'ala duk sai ya ɗage ma al'umman nan. Wal aghlal, ta baibayi da aka yi musu da abubuwa masu wahala a cikin addinan da suka gabata, Annabi sallama a cikin saƙon shi babu, an yafi, an ɗage ma mutane. To sun san wa'innan sifofin na Annabi sallama a cikin littattafansu, a Taura ne ko Injila ne, Bible. Sun san sifofin Annabi sallama na zati, na halitta, sun san sifofin Annabi sallama na ɗabi'u. Ga wasu nan ma a Ƙur'ani ya nasa mana cewa akwai shi, akwai wa'innan sifofin a cikin littattafansu. To Zaid bin Sana'a, wannan malamin Yahudawan, ya san sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wata rana sai ce, wallahi ma min shay'in min alamatin nubuwati illa wa qad araftu fi wajhi nabi sallallahu alaihi wasallam hina nazartu ilaihi illa ithnatayn lam a'rifu ma fihi. Yace wallahi ba wani ko ba wata alama cikin alamomi da suke nuna gaskiyar annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam illa wa qad araftuhu fi wajhi nabi sallallahu alaihi wasallam hina nazartu ilaihi, sai da na ga wa'innan sifofin da na sani a cikin littattafanmu, wa'innan sifofin akwai su, na gan su, na san su a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa thnataini, sai alamu guda biyu, lam arifu ma fihi, wa'innan alamu guda biyun har yanzu na kasa gane su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ula, alama ta farko, yasbiqu ilmuhu jahluhu, yasbiqu ilmuhu jahlahu. Haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sanin ya kamatan shi kullum a gaba yake akan wato wauta ko jahilci ko rashin sanin ya kamata. Kullum Annabi sallama yana gabatar da sanin ya kamata ne, yana gabatar da haƙuri ne akan jahilci, yana gabatar da haƙuri ne da sanin ya kamata akan wauta da rashin haƙuri. Akwai wannan sifan an ambace ta a cikin littattafanmu, in ji Zaid ibn Sana'a. Ya ce amma ban ga wannan sifar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma na kasa gane ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mene? Saboda ba mu yi mu'amala da shi mu'amala ta kusa da kusa ba. Wasaniya, alama ta biyu, ya ce la yaziduhu shiddatul jahli, la taziduhu shiddatul jahli alaihi illa hilma. Idan aka zo aka yi mishi jahilci, aka zo aka yi mishi wauta, sifa ta biyu kenan. Idan aka zo aka yi mishi wauta, aka yi mishi rashin hankali, aka yi mishi rashin mutunci, wannan rashin mutunci in aka ƙura lamba, aka ƙura geji wurin rashin mutunci, to shi kuma Annabi sallallahu alaihi wannan ƙure wanda aka yi ba abin da yake ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai haƙuri. Yana ƙara ma Annabi sallallahu alaihi haƙuri da juriya. Zaid ibn Sana'a ya ce ban ga wa'innan sifofin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda mene? Zai iya yiwa kuma haka ne ma bai yi mu'amala da Annabi sallallahu alaihi a kusa ba ne sosai, shi yasa bai gansu ba. Da yayi mu'amala da Annabi sallallahu alaihi a kusa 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 sosai zai ga wa'innan sifofin, amma bai yi ba. To kuma yana son ya jarraba ya gane, yana son ya jarraba wa'innan sifofin guda biyu ya gane cewa ya Annabi sallallahu alaihi yake a cikin su. Idan har wa'innan sifofin sun tabbata Annabi sallallahu alaihi yana da su, to shine annabin gaskiya kuma shine annabin Allah tabaraka ta'ala na ƙarshen zamani. Jama'a masu kallon mu, na fara bayani akan wannan hadisin, an mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban mu wannan filin ya ƙare. Zan dakata a nan jama'a masu kallon mu, sai Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana haɗuwa ta gaba, za mu tashi daga inda muka tsaya ko mu fara daga farkon hadisin nan, tun da dama ba mu fara, wato ba mu shige shi da yawa ba. Za mu dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka, domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,